Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Shiri ne da muke taɓo harkokin da suka shafi rayuwar ƙasar nan ba a zahiri da kuma baɗini. A yau za mu taɓo wani al'amari mai muhimmancin gaske domin majalisar ƙasa ta gudanar da taro, inda a wannan taron nasu kun san cewa ita wannan majalisa ta ƙunshi shugaban ƙasa mai ci yanzu da kuma tsoffin shugabannin ƙasar nan, suna daga cikin manya-manyan a kan gaba wanda suke sabon gaba wanda sukan kasance a cikin wannan majalisa ta majalisar ƙasa. Kuma aƙalla an daɗe ana gudanar da irin waɗannan taruka, kuma akwai nauyin da ake ɗaura ma irin wannan majalisa wanda take amincewa, kuma naɗin shugaban hukumar zaɓe na ƙasa na ɗaya daga cikin abin da ake neman amincewan wakilan wannan majalisa. Kuma an amince da naɗin sabon shugaban wannan majalisa, wato Professor Ojo Amupitan, wanda yake ɗan asalin jihar Kogi ne, kuma daga ƙaramar hukumar Ijumu, daga yankin nan da ake Iyetoro na cikin jihar Kogi. Wannan sabon shugaban hukumar zaɓe dai ɗan shekaru 58 ne cur a duniya, kuma ya karɓi ragaman mulkin wannan shugaban wannan hukuma ne daga Professor Mahmud Yakubu, wanda ya ajiye mukamin sa ko ya ritaya ko ya rumabis kan mukamin sa kafin. Kuma kun san cewa akwai wata mace da ta riƙe wannan shugabanci kafin a naɗa sabon shugaba a matsayinta na shugaban riƙo na kwana 2 ko 3 kafin a naɗa sabon shugaban wannan hukuma. To a yau wannan abin da mu tattauna a kai shine, to wani irin ƙalubale ne wannan sabon shugaba zai iya fuskanta? Shin zai iya cin karo da wasu matsaloli ganin cewa gwamnati mai riƙe da ƙwallon mangwaron a yanzu, gwamnati mai kan karagar mulki a yanzu ita ne ta naɗa shi? Kuma a maganganu da yawa idan an je shafukan sada zumunta za a ji maganganu da ra'ayoyin jama'a da sharhin jama'a, wasu ma da sharri zan ci iya cewa, domin kuwa wasu ma ba sa bincike kafin su rubuta abin da suke rubutawa a shafukan sada zumunta na kafofin yaɗa labarai na sada zumunta, abin da ke kawo cikas ga sha'anin rayuwar al'ummar ƙasar nan. To a yau a cikin zauren muna tare da Malam Ibrahim Sha'ibu Gadangayan, kuma zan yi amfani da wannan dama da mashi marhabin lale da shigowa wannan majalisa.
Yawwa, barka dai Malam Abdullahi.
To sannan kuma To kuma muna sa ran wani mai fashin baki, malamin jami'a, wato Professor Gali Ibrahim Sharif, wanda shi ma za mu nemi gudunmuwarsa ta wayan tarho, wanda idan mun same shi za ku ji irin bayanin da zai mana a matsayinsa na tsohon malam makaranta.
Assalamu alaikum.
Amma kafin in same shi, ya kamata mu ba Ibrahim ya ɗan buɗe mana koda da minti 1 ne, ya ɗan ce wani abu dangane da wani irin shawara da za a bashi ko kuma wani ƙalubale ne yake tsammanin wannan sabon shugaba zai iya fuskanta, musamman ma idan aka yi la'akari da shugabannin da suka riƙe waɗannan mukamai baya, musamman ma shi wanda ya kwashe wajen shekaru 10 yana riƙe da ragamar wannan hukuma ta zaɓe, ganin cewa jam'iyya mai riƙe da ƙwallon mangwaro, wato jam'iyya mai riƙe da mulki, ita ke naɗa irin waɗannan abu. Kana jin za a iya samun adalci a irin wannan al'amura? Ina nufin sauran jam'iyyu, ko kuma an yi zaɓe za a iya zaɓe na adalci?
To, gaskiya ne. Shi ta dai INEC ana kiranta Independent National Electoral Commission. To kalmar independent ɗin nan ana nufin wanda take da ikon kanta na zartar da hukunci daidai irin hukuncin da aka ƙirƙiro ma'aikatan nan na INEC.
Haka.
To za ka yi tunanin cewa tunda an ce mata independent ba za ta samu sa hannu ko control na wasu mutane ko shugabanni ko manyan ƙasa ba.
Haka.
To a ƙasar nan kuma mun sani a tarihin ƙasar nan yawancin shugabannin hukumar zaɓe ba su da cikakken ikon tafiyar da duk abin da suka dama. Kullum a kowane lokaci ana samun shugabanni suna musu katsalandan ake cewa, ko suna shiga cikin harkokinsu. So a halin gaskiya a suna dai haka za mu ji kaman tana da ikon tabbatar da tafiyar da duka abin da ya kamata ta tafiyar bisa mandate ɗin da aka bata.
Eh, kana tsammanin ba ta da yancin kenan? Yancin a baki ne kawai?
A'a, to, A suna dai independent ne, tana da yanci, amma a halin gaskiya dole ne kullum zaka ga waɗanda suka naɗa ta suna da ikon juya ta, musamman ma shi wannan Na yanzu ɗin. Abin da ya sa ku haka ne shine ana dab da ana kakan siyasa yana kan kwana. Ana dab a shiga filin daga na jefa kuri'a. Tunda ai ana maganar 2017 ne.
Haka.
Yauwa, ita kuma wannan 2027 kai. Ita kuma wannan 2025 ɗin already muna kwata na ƙarshen ta.
Haka ne.
Saboda haka daidai lokaci ne da ya kamata dama a naɗa domin a bashi irin umarnin abin da ake so, amma ba a bayan fage, ba wai a waje ba. A waje akwai dokokin da ya kafa wannan hukuma da ita za a yi aiki.
Wai ganin na ga ita majalisar ƙasa ce ma ta amince da naɗin wannan sabon shugaban.
A yanzu duk ministocin da kike gani a duk majalisar ƙasar ne take ba da.
A'a, ba majalisar dattawa ba, wannan majalisar ƙasa.
Eh, majalisar ƙasa. Eh to, duk dai da yadda kai, duk yadda ko majalisar ina ne dai akwai dai interest. Akwai interest. So da yawa muka zanna
Wato akwai wata manufa, kana nufin akwai lauje cikin
ba a rasa ba, ban ce akwai ba, cewa ne ba a rasa ba. Yauwa, ba a rasa ba. Sai tahiya yayi tahiya.
Sannan za a gane.
Eh,
wato ba za a san macito ba sai miya ta ƙare.
Sai miya ta ƙare.
Haka.
Yauwa, ai yanzu bai ma fara riƙe ludayin ba, bare mu san ina aka dosa. Za mu bar wannan abubuwan tukuna sai zuwa lokacin da yake kan kujeran da ɗan wani lokaci sai mu ga irin riƙon da zai mata.
Haka.
Sannan muna iya predict ga irin tahiyan da bawan wane zai yi.
Haka.
Eh, to kaji.
To da za a tambaya, kana mai fatan alheri, wani fata na alheri za ka yi mai?
A ina mishi fatan alheri. Ina fata yayi irin aikin da wanda dai ni a yanzu kusa kusa da zan iya bada misali da shi shine
Mun sami Professor Gali Ibrahim Sharif, kana tare da gidan talabijin na PMB, kana jin mu?
Ina jin ku, Haji Abdullahi.
To, a matsayinka na malamin makaranta mai gabata, mai bincike da koyarwa akan sha'anin siyasar ƙasa da duniya baki ɗaya, a matsayinka na babban farfesa kuma wanda ya san ilimin harkokin siyasa na duniya ma baki ɗaya. Ganin cewa a tsohon shugaban hukumar zaɓe na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ya bar karagar mulki, ma'ana ya sauka daga kan karagar saboda shekarun da aka ɗiba masa ya isa ya kai a hukumance, kuma a yanzu haka ma har majalisar ƙasa ta gudanar da taronta inda ta amince da Professor Ojo Amupitan a matsayin sabon shugaba, wanda ya karɓa daga ita matar da ta riƙe na riƙon ƙwarya na kwana 2 kenan ma za a ce, kafin shi Professor Ojo ya karɓi ragamar mulkin. Ita ta yi, za a ce ma kwana 2 ne da aka miƙa mata, kuma ta miƙa ma shi sabon shugaban da majalisa ta amince da shi. To wani irin kana ganin cewa ma bari mu soma ma mu ɗan yi waiwaye magana cewa abubuwan da suka faru da shugabannin zaɓe a baya, kana ganin cewa ita kanta hukumar zaɓen ma ba akwai alaman tambaya a kanta ba da ake cewa hukuma mai zaman kanta, wato mai 'yancin cin gashin kanta? Kana ganin za a iya cewa hukumar zaɓe a Najeriya tana da ma 'yancin cin gashi, ganin abubuwan da suka faru a baya zuwa yanzu?
To wato Haji Abdullahi, abin da yake tafiya shine shi shugabanci irin na INEC, shugabanci irin na INEC yadda kasan shugabanci ne irin na kasanmu Najeriya. Kana shugabanci a mutane suna ganin sun sami dami a kala. To haka ita ma ƙungiya ko kuma ita wannan hukuma ta zaɓe, ita ma haka take. Abin da yake tafiya shi ne a wayanda aka ba su ragamar tafiyar da aiki na wannan ainihin hukuma sukan yi iya ƙoƙarin su. Idan ka duba ai kaga daga kan Jega zuwa shi Mahmud Yakubu, a kowane ya yi ƙoƙarinsa ya ga ya yi zaɓe mai inganci, mai nagarta da 'yan Najeriya za su karɓa, za su amince da shi. To sai dai ala ayyi halin dama za ka ga ana abu, sannan kuma akwai ƙalubale kala-kala wanda za a riƙa samu. Ai kaga shi Muhammad Yakubu Farfesa, lokacin shi za ka ga cewa sai an shirya za a yi zaɓe rana kaza, wata kaza, sai ka ga an zo an ɗaga. An gama shirye-shirye komai, to amma kuma me yasa aka ɗaga? Ai kaga wasu ƙalubale ne da suka bijiro sai a haka. To wasu kuma abokanan hamayya sai ko kuma jam'iyyu na hamayya Sai su riƙa ganin kamar wata munakisa ce aka haɗa saboda a ainihin cuta a wannan zaɓe. To haka haka dai wasu kuma za ka ga cewa eh, haka ɗin ya dace, ya kamata a ɗaga ɗin, in dai ba a riga an samar da shirye-shirye da ya kamata ba, to ya kamata a ɗaga. A lokacin Jega ya samu barazana, za ka iya tuna mutane har waƙoƙi aka yi na zagin Jega, ana ganin ai an yi almundahana a ainihin harka ta zaɓe a Najeriya. To abin da yake nan, Hajji Abdullahi Kwarbai, kamar yadda na faɗa maka, a wannan shugaba da aka ba muna mata fatan alkhairi, amma kuma ya kamata ta san cewa ta ɗauki wani gamo ne kamar na ko ina ma abu ne gammo, in ce kaya ne aka ɗaura maka aka, wanda idan aka barka da kayan nan za akwai nauyi, sannan kuma samun mai sauke maka wannan kaya da wahala. To aiki ne kurum wanda za ka tsaya ka yi shi tukuru, sannan kuma ka tsaya ka yi shi bilhaƙi da gaskiya. A cikin ƙalubale wanda za ta samu, za ta samu fisge-fisge, fisge-fisge na 'yan siyasa, barazana, akwai inda za su iya ce za su yi mata kaza, sannan kuma akwai wanda za su ce za su gwada ta ma da kuɗi ko wani abu don a kama ta da laifi. Akwai kuma waɗanda za su ce to mu ne a gwamnati ki mana kaza. Duk waɗannan ƙalubale wannan ofishi nata yana tattare da su, sai ta tsaya ta buɗe idonta, ta yi wa kanta ƙiyamun laili. Wasu suna ganin ai mace ce za a same ta da rauni. To idan misali aka ce an same ta da rauni, to kaga kuma ita mace in tana jin tsoron abu tana ji, in ko ba ta jin tsoron shi ba ta ji. Tana iya kuma ta tsaya ta yi aikin fiye ma da shi namiji, saboda shi namiji ana ganin shi bai da tsoro, amma ita saboda tsoron kar a kama ta ko kuma kar a kama ta da wani laifi, tana iya ta ce wa kowa a'a, ba ta yadda ba kuma ba za a yi da ita ba. Sannan kuma idan ta yi haka, ta zauna lafiya ko kar ta zauna lafiya. Saboda menene na ce ta zauna lafiya? Ta zauna lafiya ba uban da zai ce ta ci kwabo ɗaya ko na wani. Rashin zama lafiya kuma ta ce za ta yi gaskiya. Akwai kuma waɗanda su sun sa ainihin sun sa sun ƙudiri aniyan faɗa da duk wanda ya ce gaskiya zai yi, saboda menene? Ba za su cimma muradinsa ba ta wannan hanya. Saboda haka akwai barazane-barazane kala-kala. Sannan kuma kamar yadda ka ce ainihin hukuma mai zaman kanta daga farko. Kaga a ƙasar mu ta Najeriya wanda ya ɗauko ka ya baka mukami da wuya ka ce mishi a'a. Amma akwai mutane masu zuciya irin ta zaki wanda ko gwamnatin da suka ainihin ba da amincewar cewa a sa ta a naɗa ta ta ci gaba da wannan ainihin aiki, ko su waɗanda suke cikin gwamnatin za su zo su ce ta yi ba daidai ba, tana iya ta zaɓa ko ta ci gaba da wannan a zama a kujera ko kuma ta ce a'a. Idan ta zaɓi ta ce a'a akan almundahana da za a yi akan zaɓe, to kaga ta cika mutum, sannan kuma ta cika shugaba. Amma ban ce maka wannan barazana ba za ta iya ainihin bullowa ba daga wurare daban-daban. Kuma maganar gaskiya shine ba inda za a ce ai kamar ɓangaren shari'a ne, duk da yake a takardance ko kuma abokance ana iya a ce ya kamata duk wani ɓangare na shari'a ya zama yana cin gashin kanshi, yana da cikakken 'yanci. To amma za ka iya cewa ɓangaren shari'a ɗin shi kanshi ba za mu iya cewa yana da 'yanci a cikakke ba a ƙasar mu ta Najeriya. Saboda menene? Komai na iya faruwa, ana iya a kira alkali daga ɓangaren dama ko ɓangaren hagu a ce mai ga yadda ake so. In bai yi ba a ce za a cire shi daga inda yake, in bai yi ba a ce za a mai da shi baya, in bai ci ba, in bai yi ba a ce za a yi mai wata barazana. Saboda haka yana da wuya, yana da wahala a ce ɓangaren shari'a, ɓangaren ainihin zaɓe da kai kowace ma'aikata ta Najeriya, ban ainihin ɗauke maka ba, a ce tana da 'yanci 100%. A bai yiwuwa wannan, ni ban ga hakan za ta faru ba. Idan mutum kuma ya nuna cewa ba zai ba da haɗin kai ba, to ko dai a bar shi Saboda ya yi aikin da ya kamata, ko kuma a tsige shi saboda ya ƙi ba da kai a sare. To wannan shine abin da ke tafiya kuma abin da na hanka.
To menene yasa su 'yan adawa suke fargaba ganin cewa ai zaɓen da ya gabata kafin zuwan Buhari misali, ai gwamnatin da take riƙe da mulki a wancan lokacin ita ta naɗa shugaban nan na hukumar zaɓe, amma kuma da aka yi zaɓen kuma ya kasance ba gwamnati mai riƙe da mulki ba ne ta ci zaɓe a wancan lokacin, wani aka ce ya ci zaɓen, kuma wani nan sai da ya shekara 8 akan mulki. Me yasa 'yan adawa ke nuna tsoron su da ganin idan gwamnati mai ganin ma cewa kowace jam'iyya ce ma ta ci zaɓe, ai ita ma za ta ɗauko wanda ta ga dama ne, wanda take so, wanda yake zai iya yi mata abin da take buƙata, ba ma wai jam'iyyar APC ko shugaba Ahmed Bola Tinubu kaɗai ba? Kamar yadda kace, a halayenmu na 'yan Najeriya kowa na ɗin tunda an san cewa wancan kalma ta independent, kamar yadda kai bayani, je kana yi ka ne kawai a fatan baki ne. Ba ganin cewa bai kamata ma su abokan hamayya su yi fargaba ba?
A halin gaskiya shine idan za a yi magudi na zaɓe, 'yan ƙasa suna iya su gane, 'yan jarida suna iya su gane, ejen na jam'iyyu suna iya su gane, haka kazalika kuma jam'iyyun hamayya suna iya su gane. So da aka zaɓen da aka yi shi bil haƙƙi da gaskiya, kazalika kuma a fili yake, a bayyane yake, kowa yana iya gane. Wancan lokaci da aka yi zaɓe da ya kawo ainihin shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, wanda ya ainihin sauke shi ya kawo shugaba Muhammadu Buhari, ai kaga wannan zaɓe ne na kusan in ce maka shi Jega ya ɗauki darasi babba a baya lokacin da ya wancan zaɓe, lokacin da ya sha zage-zage, ya sha barazana kala-kala. A wannan lokaci kuma ya ce to zai yi bil haƙƙi da gaskiya, 'yan Najeriya su ga gaskiya tukuru, sannan kuma su ga rashin maguɗi a wannan zaɓe. Aka wannan zaɓe kuma jam'iyya mai ainihin zama a mulki ta faɗi, sannan kuma aka rantsar da shugaba Muhammadu Buhari a wannan lokaci. To shi yasa na faɗa maka dama abu ne gida biyu, ko mutum ya bi dama ko kuma ya bi hagu. A ainihin shugabanni, kaga shi Yakubu Muhammad Yakubu, ai kaga ya riƙe wannan hukuma ta zaɓe a shekaru har ya yi zaɓe, ya ƙare wani zaɓe, banda ainihin zaɓuɓɓuka da ya yi waɗanda ba kan ainihin jadawali suke ba. To ya yi ƙoƙari matuƙa gaya, sannan kuma ya nuna ainihin ƙwarewa da kuma fasaha a cikin wannan aiki. Shi yasa ya zauna lafiya da mutanen ƙasa da ma'aikatan zaɓe da sauransu. Duk da yake akwai ƙorafe-ƙorafe, musamman ma wurin ainihin na'ura ta yadda za a faɗi sakamakon zaɓe na bai ɗaya daga lokacin da aka kaɗa ƙuri'a. Sannan kuma INEC ta fito ta ce ita bata ce direct za a ainihin faɗi wannan zaɓe ko kuma wannan na'ura za ta riƙa ainihin fidda sakamako na zaɓe direct ba. An dai yadda za a yi haka ɗin, amma ba a tilasta wa ainihin hukumar zaɓe cewa sai ta yi haka ba. To aka yi ta ƙorafe-ƙorafe a wannan lokaci. Amma a yanzu, a wannan lokaci da muke ciki, za ka fahimci cewa duk wanda ya hau wannan kujera zai ga ya tsaya cewa ya yi aiki tukuru, ya yi aiki bilhaƙi da gaskiya, in dai ba hali ne na Najeriyancin ya hau kanshi ba kuma ya shiga kanshi. Amma kuma ina ƙara maimaita maka, yana da kamar wuya a ce yau ga wanda ya baka aiki ya ce yi aikin nan yadda nake so haka, ka ce a'a. Amma idan aka ce za a sa ƙwarewa a cikin aiki, mutum zai tsaya bilhaƙi da gaskiya, ya tsaya kan dugadugansa, ya tabbatar cewa babu wanda ya sa shi ya yi ba daidai ba a aikin da yake. Saboda idan aka sa ka kai ba daidai ba, waɗanda suka sa ka kai ba daidai ɗin ba suka zare jikinsu suka yi barka, to kai kuma za ka yi ta wahalan zuwa kotu da ainihin jam'iyyu na hamayya, kuma ba a san inda za ta ainihin kai mutum ba. Wannan shi ne.
To daga ƙarshe, Professor Gali Ibrahim Sharif, da za a tambaye ka shawara, wani irin mataki ne ya kamata a shugabancin Wannan hukuma ta zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta yi domin da ƙarshe a ce ma hukumar san barka, a ce gwanda da aka yi kowa, ma'ana da jam'iyya mai riƙe da ragamar mulki da jam'iyyoyin 'yan hamada, kowa ya yaba, da ma 'yan kallo daga ƙasashen waje, daga cikin gida, kowa ma ya ce wanda da aka yi lalle an yi ƙoƙari, hukumar nan ta yi abin da ya kamata ta yi.
Abu na farko da za ta yi, Haji Abdullahi, shine ta samu ƙarfe rodi babba mai kauri, ta kafa a kafa, sannan ta riƙe shi, kar ta yadda a fisge ta daga dama ko hagu ko daga gaba ko daga baya. Idan ta yi wannan, to ta yi wa kanta kuma ta yi wa Najeriya.
Kana nufin da ta yi amfani da rodin wajen buga wa mutane?
A'a, kar ta buga wa kowa, ta tsaya ce ya zama cewa wannan rodi ta kafa shi ne a ƙasa don riƙe kanta. Kada guguwa kowace iri ce ta fisge ta.
Ta tsaya da kafafunta biyu. Ta tsaya da kafafunta biyu, ta tsaya daram daram da.
Ta tsaya daren dam da kafafunta biyu, sannan kuma ta buɗe idanuwanta. Na ɗaya kenan. Abu na biyu da za ta yi shine ta tabbatar ta samar da horaswa ga ma'aikatan wannan hukuma ta INEC. Horarwa mai amfani wanda za su fahimci duka kayayyakin zaɓe da ake amfani da su da abin da ka iya zuwa ya komo. Ya saboda horaswa shi ke inganta kowane irin al'amari wanda ake yi na al'umma. A wayanda ba samu horaswa ba, za ka ga cewa duk abin da za a yi, za a yi shi ne sama-sama. A ci gaba, shi horaswa kuma bai karewa, bai da kaɗan. Da'ima ya zama suna kuma fita waje ana koyar da su yadda musamman yadda ake amfani da na'urori na ainihin zaɓe. Na biyu kenan. Abu na uku shine ta tabbatar cewa duk wani zaɓe da za a yi, ta tabbatar cewa kayayyakin zaɓe suna hannu ko kuma waje wanda yake mai aminci. Akan kai kayayyakin zaɓe a Central Bank, ma'ana babban banki na Najeriya, ajiye shi kafin a fito da waɗannan kayayyaki a fara ainihin rarraba su a ainihin wajajen zaɓe. To ta tabbatar da cewa wayannan kayayyaki suna don akwai mun sha samun labarai na cewa yau an fasa mota kaza ko kuma an tare motocin INEC a wuri kaza, sai ka ga cewa inda ya kamata akwai ka a kai kayan nan, kayan ba su kai ba, ko kuma inda ya kamata a kai kayan nan, kayan nan ba a kai su da wuri ba. Kaga lokacin da aka fara zaɓe sai bayan awa 3, 4 ko 5 kafin wayannan ma'aikata na INEC su kai wayannan wurare. To ta ƙoƙari ta ganin ce ta tabbatar da cewa a kayayyakin zaɓe, duk da yake al'ada ce ta INEC, sai ka ji an ce sai INEC ta ce ta gama shiri ga baki ɗaya na zaɓe, amma kuma sai gari ya waye ranar zaɓe ka ji can mazaɓa da wancan mazaɓa, sai ka ji cewa ai ma'aikatan INEC ɗin ba a gansu ba, ba su zo ba, ko kuma babu kayan zaɓe, ko kuma a ce card reader, ma'ana shi wannan na'ura mai ainihin gane ainihin katin zaɓe da tantancewa, sai a ce baya aiki. Wannan laifi ne na ainihin na'ura, amma kuma ya kamata INEC kafin wannan rana a ce an yi gwaje-gwaje, kowace irin na'ura an gwada ta a tabbatar cewa tana ainihin tana aiki. Abu na uku ko na huɗu shine a tabbatar cewa duk waɗanda suka kawo ɓaci ko kuma suka kawo lalaci ko kuma suka kawo farmaki ko kuma suka yi yunƙurin maguɗi na zaɓe, ta tsaya tsayin daka ta dan ganin cewa an ainihin gabatar da waɗannan mutane, ko da ma'aikatan hukumar zaɓe ne, a ainihin hukunta su yadda ya kamata, yadda zai zama izina ga sauran al'umma da kuma su ma'aikatan kansu a zaɓe mai zuwa. A banda wannan, ta tabbatar da cewa duk zaɓen da za a yi an samar da kayayyakin zaɓe, abubuwan zaɓe yadda ya kamata. A ma'ana kaga kamar abin da ake kira samar da kuɗaɗe wanda alhaki ne na gwamnati, wanda za a yi zaɓe da su da duk kayayyakin zaɓe da za a yi da su. Gwamnati na ƙoƙari ta wannan fanni ya zama cewa babu inda aka samu nukusani ko naƙasu. Saboda menene? Akwai 'yan ma'aikata da ake kira ad hoc.
Musamman yadda aka yi ta amfani da yara waɗanda suke bautan ƙasa, kaga an je an ajiye su a waje, sanyi da iska duk ya bige su, ba wurin kwana na alfarma. To ya kamata ta yi dibi ga wannan abubuwa, saboda wanda ka kawo shi ka ajiye shi a irin wannan wuri kuma kana so waye gaskiya ya kare mutuncin zaɓe, ba zai yi ba. Saboda duk wanda ya zo ya ce ga kuɗi, ga hotel, zo ka tafi ka kwanta, sannan kuma ga wani envelope kyakkyawa wanda yake akwai al'amari na alfanu a ciki, kaga ba zai yi maka aiki ba. Wannan wanda ya karama shi, shi zai wa aiki. Saboda haka wayannan su ne abubuwa da ya kamata ta dubi a kai don ganin samar da nagarta akan ainihin aikinta wanda aka bata alhakinta ainihin ɗauka ta kuma ƙaddamar da shi ga ƙasa mai albarka Najeriya.
To, Professor Gali Ibrahim Sharif, muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
To, muna godiya ma da
To, alhamdulillah. To, Malam Ibrahim Shaibu Gadon Kaya, kaji yadda Professor ya ɓamɓaro magana tun daga farko har ya zuwa yanzu. Na san kuma ka saurare shi da kunnuwan basira, kuma na san za ka iya faɗin wani abu ɗaya ko biyu akan abubuwan da ya faɗa.
Haka ne. Kamar yadda na ce farko tun farko, kuma kamar yadda shi ma ya ƙara maimaitawa, maganan cikakken iko ko cikakken 'yanci game da INEC a rubuce ne kawai. Saboda kamar yadda ya faɗa, wanda ya naɗa ka ba ka ƙi ya baka aiki, ba ka ƙi ka ce ba za ka yi mishi abin da yake so ba. Amma a halin gaskiya a baya mun ga waɗanda suka kwatanta daidai gwargwado ɗin.
Haka.
So yanzu a wannan zaure muna tattauna matsalolin za ta iya fuskanta ne. To, ni abin da na hanga shine farko tukuna ta sa mata turaku mai ƙarfi.
Kamar yadda ya ce ta sa rodi ta kafe. Na ɗauka cewa yana nufin zai bubbuga mu jama'a, ya ce
Ta zo da ƙarfinta, ta san cewa ba ta zo yi wa waɗanda suka naɗa ta ne aiki ba. Ta zo yi wa al'umman ƙasa ne, ƙasa ne aiki.
Gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya. Kuma yanzu kunne idon mage ya waye.
Da ta sha kunu ko ta ce ido ya waye.
Ido ya waye. Yanzu su shugabannin zaɓen da kansu sun fi jin tsoron al'ummar Najeriya fiye da waɗanda suka naɗa su. Saboda yanzu zai wuya in ba cikin dabara ba ka yi ta ba tare da mutanen ƙasa sun gane ka ba, ka yi wani maguɗi a matsayinka na shugaban zaɓe. Kai har garinku sai gagara maka shiga. Har garinku. Don akwai shugabannin zaɓen da bayan sun gama ƙasar yadda zaɓe da ƙyar suka samu hanyar shiga ƙasashen jihohin garurukansu.
Saboda mene?
Saboda al'umma suna cikin fushi da su.
Saboda mene dalilin fushin?
Saboda maguɗin mana, ɗaurewa an yi maguɗi kuma ana ganin kamar da gangan suka yi da shauransu.
Ok, an yi
To farko dai tukuna na'urorin da ake zaɓen yanzu irin su card reader da shauransu da zai za ta zo ta tarar ko zai zo ya tarar in ya shiga ofis shine bayan ta tabbatar yana aiki, ni ba ma magana aikin ba ne, a inganta su. Kullum technology yana canzawa.
Eh, ƙwarai, ana samun ci gaba.
Akwai wani ci gaba da wa'ancan na'urorin lokacin da aka shigo da su kila ba sa yi, amma yanzu za a ƙaro musu wasu other abin da ake cewa facilities akan na'uran. Ka fahimta ko?
Eh.
Yawwa, ta tabbatar an yi upgrading ɗinsu.
Haka ne.
Ingancin su ya fi a halin yadda suke yanzu har da quality. Don so da yawa zaka ga wajen tantancewa an zo kawai kan reader ya ƙi aiki. Maganar quality ne wannan, ba maganar inganci ba ne.
Haka ne.
To in aka tabbatar da quality ɗin sai a ƙara mishi kuma da wannan inganci. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu su yi timetable, me yake nan, jadawali ko?
Eh, jadawali.
Su shirya jadawalin su cikin lokaci tun da wuri, kar lokaci ya ƙure musu. In suka shirya
Ka san yanzu ma ana ta rigima za a yi zaɓen a rana guda ne, za a rarraba ne. Akwai wannan rigima yanzu a gaban.
To farkon abin da ya kamata ma ya tsaya su tsaya sai aka yanzu shine dama wannan timetable ɗin. Saboda daga timetable ɗin nan shi zai musu determine lokacin kuma da za su yi budget ɗinsu, nawa za mu kashe. Zaɓen nan muna so mu fara lokaci kaza.
A gama shi kuma.
A gama shi lokaci kaza. Ka fahimta?
Eh.
Ga presumed yawan 'yan Najeriya za su jefa kuri'an nan. Ga presumed kayayyakin da muke buƙata.
Wato waɗanda ake hasashen yawan 'yan Najeriya suka rijista kuma wanda za su yi rijista a kowane ward, a kowace local government, a kowace jiha, a ƙasa baki ɗaya.
To wannan zai gaya musu yawan kayan aikin da za su buƙata. Da kuma yawan kuɗin da za su buƙata har na contingency ɗin nan. To da wuri kuma sai su nemi kuɗin daga gurin gwamnati. Ka fahimta ko? Saboda an samu lokuta a daban-daban ana jani jaka tsakanin gwamnati da hukumar zaɓe akan sakin wasu kuɗaɗe. A sakan musu kuɗinsu akan lokaci domin su saimo kayan aikinsu akan lokaci, har da ma wanda za su yi wa ma'aikatansu training.
Na biyu kenan. Sannan su duba cikin ma'aikatar da za ta zo ta gada ko zai zo ya gada. Shin akwai wasu bara gurbi kuke cewa ko?
Eh, bara gurbi wanda aka kila an taɓa kama su da laifi.
Yawwa, irin waɗannan tun farko a yi waje da su.
Na aikata wani maguɗi.
In wayanda sun kusa ritaya ne, a yi musu ritaya, a sallame su tafi. Ka fahimta ko? Duk waɗannan za su taimaka mata.
Dama amma kana jin shi professor a cikin bayaninsa yana cewa idan ka ɗauki ma'aikata ad hoc committee ɗin da ake cewa na wucin gadi, in ba baka biya su allowance mai kyau ba da wajen zaman da za su zauna mai kyau ba, to yan masu ƙoƙarin sai a tunaninsu suna iya amfani da kuɗi sai abin nan, to daga nan kuma sai zalunci ya shigo.
Su sai su ribace su. Shine, amma ni ba ma magana ad hoc ɗin nake magana ba. Ainihin staff ɗin na INEC, permanent staff ɗin na INEC tukunna. A gama da wa'annan tukunna. Sannan magana ai kamar ad hoc ɗin su ne wa'anda idan zaɓen ya zo za a nemi su shigo. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
To na ad hoc su ma suna da nasu matsalolin. Ka fahimta ko? Eh, an saba dama akan ɗauki 'yan jami'o'i Da NYSC ɗin da 'yan jami'o'i ko wasu wanda in suna hutu ne lokacin.
NYSC. Haka ne.
To sai a kyautata musu su kuma. A yi musu budget ɗinsu daban, kuma a daina irin yaudarar na don wancan zaɓe na baya bayan nan da ya wuce. Akwai NYSC da suka yi koke-koken cewa ba a biya su ba. Da yawa kuwa. Wasu ma har sun yi
Ba ganin irin rijiya ne ta ba da ruwan ga ta hana, ba ganin gwamnati ta amince a biya kuɗin, amma wasu shugabanni a hukumar zaɓen suka danne.
To ai maganan kenan, sai a toshe irin wannan. Su kada su ita ta ɗauki matakin da irin wannan ba zai faru ba.
Faru ba.
Ka fahimta ko? Farko tukuna ta tabbatar gwamnati gugan ya ba da. Ka fahimta? Sannan ita kuma ta tabbatar cewa ya kai ga hannun wanda ake son.
Buƙata.
Eh, ai dama matsalolin muke abin nan muke enumerating. Sannan kuma ita da kanta da manya-manyan daraktocinta lokaci-lokaci su riƙa zuwa ƙasashen waje su gano wasu abubuwan da su ba su implementing ɗinsu.
Ƙara ƙwarewa kenan.
Su ƙara ƙwarewa. Kasan shi ƙwarewa baya ƙarewa. Kullum duniyan canzawa yake.
Saboda Sabbin abubuwa suna shigowa.
Sabbin abubuwa na shigowa. Yauwa, sannan bugu da ƙari, babban magana shine ta fidda tsoro. Dama dole za ta ga challenge, za a yi blackmailing ɗinta. Za a ba ta tsoro. Za a yi blackmailing ɗinta da rai da ranta.
Ana ma iya neman rayuwarta ma.
Shi ne nake faɗa, za a iya blackmailing ɗinta da rayuwarta ko rayuwar iyalinta ko iyalinsa, za a iya yaƙanta da tsabagen kuɗi wanda bata taɓa jin shi ba. Ka fahimta ai? Duk irin wannan za a iya ma yaƙanta da irin abubuwan dai namu, mu dai 'yan Afirka ne. Na sakan hanya dai na jujuje sauransu duka. Sai ta tsaya daram ta dogara ga Allah. Ka fahimta ko? Ta san aikin Shi zai kare ta, musamman in ta sa kyakkyawan niyya a cikin zuciyarta.
Shi ne zai kare ta. A zuciya. Haka.
To ina tabbatar maka, ina kyautata zaton idan ta ɗauki waɗannan matakan, insha Allah za ta kai ma haƙanta zai kai maka ci. Dan ba a maganar mace ce ko namiji ne. Abin da kawai ya danganta ne da sadaukar da kai da kyakkyawan niyya kowanne, ko mace ko namiji.
Ko mace ko namiji ne. Duk wanda ya niyan ya aiki
Duk wanda ya niyyar ya aiki tsakani da Allah zai yi.
Zai yi, kuma wanda duk ya gyara ya sani, wanda ya ɓata ma sani.
Kuma ƙasar nan dai ta sani cewa ko ba ta akwai 'ya'yanta, su za su tafi da ƙasar nan zuwa gaba. So duk abin sadaukar da kansa za ta yi, za ta yi ne saboda mutanen ƙasar nan, Saboda gobe ya yi kyau.
Saboda gobe.
Kuma kullum muna samun kanmu cikin halin nan ne saboda dama matsalan zaɓe, tunda zaɓen nan shi ke kawo mana shugabanni.
Haka. To, bari mu da yake muna ɗan sauran lokaci. Idan su kansu masu zaɓe su ne al'ummar ƙasa. Ana buƙatar su ba da gudunmuwa wajen tabbatar da ganin cewa sun ba da haɗin kai ga ma'aikatan zaɓen wajen sa ido a tabbatar cewa al'ummar da duk ake rigima da su ko ake amfani da su wajen gudanar da zaɓe, su dai daga jama'an ne suke. Wasu ake sayan ma ko kayan maye, ko wasu a ba su kuɗi, wasu a ɗauki wasu nauyinsu, wasu a musu alƙawura, Yawwa, domin su je su riƙa tada.
Wasu ma ba su makamai su zo.
A ƙasar nan mun ga inda ake sace akwatin zaɓe. A ƙasar nan mun ga a lokacin da ake da zaɓen da kayan zaɓen duk a sace su a shigar da su wani lungu. Mun ga abubuwa da iri-iri wanda yake cikas ne ga ita hukumar zaɓe. So wani irin shawara ne za ka yi jawo hankalin al'ummar ƙasar nan domin su haɗa kai da hukumar nan, domin duk wani ƙoƙari da hukumar nan ta yi, in al'ummar ƙasa ba su ba ta haɗin kai ba, akwai matsala?
Gaskiya ne. Ai yanzu a dai ƙasar nan kowa ya ji a jika.
Oh, kowa na ji a jikin shi.
Ai kowa yana ba ma ya ji ba ne ƙwarai, in na ce ya ji past tense kenan. Kowa yana ji a jikinsa.
Har da irin ku. Ku manya, na ku manya ne a cikin ƙasa.
To ni dai yanzu muna program ne. Kowa yana ji a jikinsa, Alhaji Abdullahi. Ka ji ko? Babu wanda bai ji a jikinsa.
A'a, babu Har da masu riƙe da ragaman mulki?
Saboda haka mu sani cewa A'a, to ai batun ai a kansu ɗin muke magana.
To haka.
Ina nufin wanda baya cikin daga cikin irin su ɗin. Ka fahimta ko? Muna magana electorate ne, ba kana magana a gurin zaɓen ba ne?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yadda za su ba da haɗin kai domin a yi zaɓen da ya kamata ko?
Eh, ƙwarai.
Yau to mu gane cewa yanzu dukkanmu muna je a jika. Kuma idan ba mun tsaya mun haɗa kanmu mun tabbatar an yi wannan zaɓen nagari, an fitar da waɗanda ya kamata mu zaɓa ba, za mu ci gaba da kwana a cikin halin ha'ula'i yadda dai muke cikin nan. Saboda haka yanzu lokaci ma yayi da kanmu za mu riƙa taimakawa malaman zaɓen nan da ruwan sha, ɗan abincin da za su ci, duk da dai ana biyan su, mu kyautata musu, mu fidda musu tsoro a cikin a zukatansu. In kuma wani zai kawo musu barazana, mu ɗin da za mu yi zaɓen, mu tsaya mu yi ƙoƙari.
To ai kila
Don akwai, ina jin karanta ni ne ko labari aka bani, akwai gurin da yara suka so su tada hankali. Matasan anguwan su kuma su suka fuskanci waɗannan waɗanda aka turo su ɗin.
matasan Au, an turo su daga
Eh, ba zata suka zo musu ana zaɓen. A nan arewa ne, na manta, ina jin labari aka ba labari aka ba da.
Su suka tare akwatin su.
Ƙwarai kuwa, suka tare akwatin su lokacin zaɓen Buhari ne. Suka ce sai dai a mutu a gurin nan, ba shegen da za a turo ko da mashin gan ya zo.
To.
Su gudu a gurin nan, wallahi mutanen nan gudu suka yi.
Har ka tuna mana wani labari. Wato ana zaɓe, ana cikin zaɓe, kai mai unguwa sai ka tsaya daga bayan fage.
Na'am.
Kana ce kaza da kaza.
Na'am.
Ka je jam'iyya fa mai alamar kaza. Saboda shi wata jam'iyyar ta cika mishi ta cika mishi aljihu.
Ta Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shikenan. Shine sai ɗaya daga cikin masu talakawan shi da ya je zai zaɓen, kafin ya dangwala sai ya ji mai anguwa ba shi kuma ya ɗan ɓoya a baya. Ce mai anguwa, wace jam'iyya wace ne mai alamar mene kace?
Na gode.
Ya ce mai alamar
Wato ya gaya al'umma cewa ga wanda ya sai da mu can.
Ya ce mai alamar uwaka.
To, irin haka ya kamata mu yi.
Sai ya gudu. Kaga dai ya yi dabara ya kori mai anguwa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Da ko duk wanda zai wuce ta inda ya je inda jama'a za su wuce hanyar shiga wurin zaɓe, yana ce musu in kun je ku zaɓi kaza. Kaga shi Ya tona mishi asiri.
Kaga ya tona shi.
Shi ne shi ma
Ai abin kenan, in aka yi irin wannan insha Allah, ka fahimta, shi malamin zaɓe yana zanne. In har ya ga ku da kuka zo electorate ɗin da kuka zo zaɓe a gurin, in har kuka ɗauki irin wannan matakan, to duk irin cika mai aljihu da aka yi, duk irin ɗakin da AC da aka kai shi ya kwanta domin ya zo ya wa'ancan mara gaskiyan aiki, to insha Allah ba zai ma iya ba.
abubuwa.
Zai san wa'annan mutanen suna da manufa, suna kare hakkinsu ne, kuma ba zan iya yin wannan abu a gabansu ba. Ka fahimta ai?
Haka ne.
Yauwa, to duk irin wannan ya kamata za ta tsaya ta yi considering, ko ya tsaya ya considering, ya san ba ƙaramin aiki ba ne. Ni a guri na wani lokaci wani lokaci nakan yi tunanin ce to wai da nauyin shugaban ƙasa da nauyin da ke kan shugaban hukumar zaɓen da ya yi zaɓensa, wai nawa ya fi nauyi ne?
Ƙalubale ne sosai.
Sai dai kawai ce to shi wannan shekara 4 zai, amma shi wannan da ya yi zaɓen nan zai ɗan samu sukuni kaɗan.
Haka.
Amma ba haka ba, duk nauyin kusan iri ɗaya ne wannan.
Haka ne.
Ko a gurin Allah in wannan bai adalci ba, ka fahimta ko? To kai da ka ce shi ya ci ka naɗa shi, duk kusan yawwa.
Eh, a In an daɗi ne a gobe kiyama duk za a ji daɗi.
Tare za ku yi tare za su yi bayani.
In kuma rashin jin daɗi ne gaba ɗaya za a ji Allah ya kyauta ne.
Tare za su Yawwa, amin, Shi din ne ai.
Ba mu fatan haka.
So muna kyautata mata ko muna kyautata mishi a kyakkyawan zato, muna fatan alheri, Allah ya ƙara ƙarfafa mai gwiwa, Allah ya ƙara bashi hikima da basira, Allah ya fidda tsoro da fargaba.
Ba mu fatan. Domin ya yi adalci.
Dan abin gaskiya sai da fidda tsoro a jikin ba a ba mu rago aikin zaɓe a Najeriya ba, duk duniya ma ba a ba mu rago.
To akwai wani kalma ɗaya ko biyu da zaka faɗa ma jami'an tsaro, domin kaga ana tura jami'an tsaro dubbai ma in za a yi har wasu suna zargi yan hamayya suna ce a'a, ai in za a yi zaɓe za a tura, aka ji an tura 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro wajen 3,000. Amma ga talakawa kullum ana ta kai musu hare-hare.
Duk shawara iri ɗaya za a ba da.
Amma 'yan sojojin da ko kuma jami'an tsaron da ake tura musu kalilan ne, wato ba su da yawa.
Gaskiya ne.
Kuma zaɓen nan dai akwai buƙatar lallai a zamanto an samar da doka wanda kuma bayan doka wanda yake za a iya amincewa da ita dokar, kuma dokar ta yi aiki, ba kawai doka da baki ba, duk wanda ya yi ya saba ma al'amarin da ya shafi zaɓe a hukunta shi.
Gaskiya ne. Su ma ɗin duk shawaran iri ɗaya ne, Alhaji. Su ma ɗin suna ji a tukwanensu, suna jin a jikukunansu.
To.
Ai nawa ake ba ma An fi tura ɗan sanda a gurin zaɓe ma, sun fi yawa kafin ka ga soja.
Sai in ta ɓaci.
Sai 'yan sanda da civil defense. Shi ɗan sanda, police irin wanda za a tura ka gurin, sai ka tambayi kanka, nawa ake baka, nawa ne albashinka, ka ci ka ƙoshi? Yawanci ma kansa a kuɗi su ne.
To shi To shi ɗan nan shi ne zai tambayi kanshi?
Da faci da ƙoshi. Eh.
Ko hukumar da
A ni na fi son shi ya tambayi kanshi. Ya sani cewa dole lokaci ya yi da shi ma zai ba da haɗin kai a zaɓi shugabanni
Oho, wanda za su ji kanshi, za su kyautata mishi.
Eh, za su kyautata mishi.
Aikin nasa.
Ƙwarai kuwa, ba ya tsaya yana yawo
A zaɓi shugabanni wanda za su dubi jin daɗin su, su kyautata, su inganta.
Ni wallahi a Najeriya ba wanda ba ma'aikaci da nake tausayawa kamar ɗan sanda.
Malam makaranta fa?
To shi wannan in ma an cuce shi, muna kyautata zaton Allah zai saka Gaskiya wallahi.
Ka san ko aure Ka san ko aure je ƙasashe ake a Najeriya.
Wallahi Allah kuwa. Ka san shi wannan da wuya insha Allah ya 2-0 shi malamin makaranta. Amma shi wannan in yayi wasa sai ya tashi 2-0.
Haka.
To saboda haka su sani lokaci ya da duk za a haɗe. Duk za a haɗe a yi abu na gari, a yi zaɓe na gari. Ka fahimta ko? Yadda za a zaɓi shugabanni na gari, yadda duk ɗan Najeriya zai san cewa eh, yanzu yana fari'a da ƙasan shi da shugabannin ƙasan shi.
Haka ne. To, jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja a duk inda kuke a faɗin duniya. A nan ya kamata mu tsahirta mu da wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin nan gaba. A madadin shi Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan, wanda zan yi amfani da wannan dama da in ci mishi muna godiya da gudunmuwar da ka ba da.
To na gode ne wa Malam Abdullahi.
To sai kuma wanda ya ba mu gudunmuwar ta wayar tarho, wato Professor Gali Ibrahim Sharif, shi ma wanda ya yi dogon bayani akan al'amuran da suka shafi wannan hukuma ta zaɓe da kuma shawarwarin da bayar ga wannan hukuma domin a sami nasarar ayyukan wannan hukuma, musamman ma a zaɓe ta mai zuwa na shekara ta 2027 ga mai yawan rai. Muna fata Allah ya nuna mana lokacin cikin ƙoshin lafiya da kuma tabbatar da zama lafiya domin amfanin kowa da kowa a ƙasar nan. A madadin hukumar gidan talabijin na PNB da ta ba mu damar gudanar da wannan shiri a daidai wannan lokaci daga nan babban birnin tarayya Abuja cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.